Abokin aiki, godiya za mu ta musamman ga mutanen Najeriya, musamman matasanmu wadda suka fahimci jam'iyyar APC, suka fahimci gwamnatin Tinubu, suke faɗa wa manya gaskiya kuma suke aikata abin da ya kamata. Kaga dai a wannan rana mai albarka jiya Najeriya ta cika da jaridu, ta cika da rahotanni, ta cika da labarai, kuma ta cika da abin mamaki, abin girmamawa. To abin sha'awa shine ɗan gidan Atiku da ya dawo jam'iyyar APC. To a nan godiya ta mu za mu ta musamman ga mai girma Malam Nuhu Ribadu, mai godiya ta musamman ga mai girma DSP Sanata Barau, mai godiya ta musamman ga mai girma Mustapha Sa'i. Kana ji?
Shugaban jam'iyya na shiya arewa maso gabas.
Shiya arewa maso gabar, Allah saka da alkhairi Kabiru. Kana ji, Kabiru?
Na'am.
Irin wannan rana muke gaya wa mutane. Yanzu dan Allah Kabiru, kullum nakan faɗa, ina faɗa, kana faɗa. Wani sa'in ma ka dinga goyon bayan yan Kala Kato ko?
Suwaye?
Duk abin da za mu yi a duniya, ni abin da za mu yi a duniya, ba mu takura kowa ba, ba mu cutar da kowa ba. Shine.
Amma da Allah Alhaji Garba, menene abin burga dan gidan Atiku Abubakar ya shiga APC?
A mu a gurin mu abin farin ciki ne. Ai kaga da muna gaya wa 'yan Najeriya cewa ya kamata ku yi hattara, jam'iyyar nan ta ADC da ake yaudarar ku da ita ba gaskiya ba ce. Jam'iyyar nan ta ADC jam'iyya ce da ake so a rabe da ita kawai don a gaya wa Tinubu magana, ba jam'iyyar cin zaɓe ba ce.
To amma akan wannan al'amari da zan baka shawara da na gaya ma wata 'yan magana.
Ba ni shawarar, an sai ɗauka in ta ɗauka ce.
Idan akuya ta ce tana azumi, kafin ka yadda aka ce ka duba ka tabbata a kusa babu kabeji a tare da ita.
Don akuya ta ce tana azumi ma ai yaudara ta take, dan baya kanta ita, ba farilla ne a kanta ba.
Ko to menene tabbacin wannan dan na Atiku ba turo shi akai ba?
Kabila a hankali, turo shi aka yi. Ko ni ban yadda ba turo shi aka yi, amma ka san dalili?
A'a.
Abu biyu ya faru a Najeriya a baya, mun yi wata magana da kai. Akwai El-Rufa'i a jihar Kaduna ai ko? Kullum yana zage-zage cewa Uba Sani baya daidai, sannan kuma sai ya kada Tinubu, ba haka ba ne aka yi ta yi? Mutanen Kaduna suka ta su suna dukansa, 'yan sanda suka dinga neman sa, daga ƙarshe dai aka kashe bakin tsanya ko Kabiru?
Alhaji Garba, wanda ya barci a kasuwa kada ya farka ya ƙirga kaya domin ba lallai ga daidai ba.
Ana yi wata magana na ce maka ɗan gidan El-Rufa'i mai biyayya ne, shi yasa ma El-Rufa'i ce a baya takara ya fito ɗan majalisar wakilai saboda tarbiyya.
Ba an tura sa a matsayin safa ba ne 'yan leƙen asirin ku?
Ba wani leƙen asiri, ya san ƙarya ya ɗauka ya ce da ɗan zauna gun gaskiya. To yau ga ta kuma faruwa da Atiku. Ina 'ya'yan Najeriya, ina matasan Najeriya, ina samarin Najeriya da ake jan kwa igiyar zato? Yanzu mutum ya ɗauki ɗansa na cikinsa ya ce je ka kan APC, ƙyale mu. Ta faru a Atiku, ta faru a El-Rufa'i. Ana gaskanta magana ka ne.
Amma Alhaji Garba, idan ka ci nasara da makirci to ku shirya jin kunya a cikin rayuwa.
Kai fa kace da ni turo shi aka yaron nan. A turo shi ƙarya? Ai Atiku dattijo ne, Atiku ya san arziki, Atiku mutumin arziki, Atiku babba ne a ƙasa, a duba shekarun Atiku ba ƙarya.
Idan jaki ya ce ya zama doki, me aka ce a duba?
A to jaki da doki mai marabar su ba tudu ba? Ai ɗaya ne kawai, ɗaya fito ɗaya ɗaya tudu, ɗaya fi ɗaya doguwar baza ko?
Ana tsammanin dan ya ce ya shigo haku fara murna ku bashi amana.
A'a, ai ba a yin bori da sanyin jiki. Kuma shi ɗan adam baya addini da ƙarya. Duk wanda ya ce da kai na shiga addinin Kirista, to ko musulmi ne ya yi rida ya koma Kirista. Duk wanda ya ce da kai na shiga addinin Musulunci, ko Kirista ne ya tsakwaci kansa ya dawo musulunci.
Ka san taken miyar karo karo?
A'a, ban sani ba.
To ita ce ke ɓata ciki.
To.
Eh, ku shirya faɗuwa zaɓe, wannan ba zai muku magani komai ba.
Kabiru.
Na'am.
Wallahi ina baka shawara ka rage, ka ji tsoron Allah.
Rage me?
Yanzu a ce Atiku da kansa ya yarda ɗansa ya dawo APC. Ka dai san ɗan nan ba bujirarre ba ne.
Ba ka tsammanin irin abin nan ne ta bature ambiguity, wato kalma mai harshen damo.
Saurara mu wayar da kan 'yan Najeriya mu gaya musu gaskiya Kabiru, mu ji tsoron Allah. Duk 'ya'yan Atiku ba wanda ba shi da biyayya. Ka san wannan ka shaida. 'Ya'yansa masu tarbiyya ne, masu biyayya ne. Wallahi ɗan nan ba zai dawo APC ba sai babansa ya yarda.
To kana nufin Atiku yaudara 'yan ƙasa ke da mutanensa?
Ya a ni ban faɗa ba, amma dai da sannu za a je gun da za a je. Yaron nan fa Amerika yi karatu da waye wasu ta siyasa.
Ka san wa karatun Amerika ba tarbiyya aka ce sai dai tsantsan boko ko?
A'a, dan musulmi baya ratsewa, ko ya san sana zai bari. Dan musulmi ya san warin sigari, ya san na tuwo. Mu ba za mu gaya duniya ƙarya ba, ka saurara da Allah. Ko da ina aka je aka dawo, mutumin da duk ya haɗa ƙungiyoyinsa, ƙungiyoyin Atiku ya haɗa APC, wannan ɗafa da su ya shigo gaba ɗaya.
Alhaji Garba, idan mage ta yi dariya da ɓera, makirci ne ko kare ta hango menene a wajen?
Ka san matsalar ka ne kai?
A'a.
Sai ka matsayin Najeriya sai sun lume a ƙarya. Ni kuma ka ban in gaya musu gaskiya. Wallahi ba zan ga ɗan mutum ya tafi yana jam'iyyar gaskiya in bi shi ina jam'iyyar ƙarya ba. Matasan Najeriya ku farka. Matasa ku farka.
Ana fa yaudarar ku. Yanzu dai mun karɓi dan gidan Atiku, dan gidan El Rufa'i ma namu ne. Dan Allah ku je ku kanku faɗa matasa. Duk
Alhaji Garba, menene amfanin baɗi ba rai dan Allah?
Ba da amfani, ba ta da amfani.
To ku bari a lissafa ƙuri'a man ku ga talakan ƙasa sun yarda da ku, ba karɓa karɓa ba, an yi a ƙarnin baya ba ta kai riba ba.
Ta ga ka daina wannan, kullum na taka maka birki, mota ka kullum ka sa mata giras, ka taka mata birki, ka nemi laina mai kyau. Duniyar nan da ka ganta gangara ce. Wanda bai iya ta ba kwalluwa ake yi, Kabiru. Ni ba na so a waye gari ana Garba Kabirin kafa ya makale a ina wata ina wando, ni ba wannan nake so ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Mun tafi mun murtuba da gudu, ka taka birki kamar yadda nake taka birki.
To ina jin mu aje magana a Tiku tun da dai kuna tsammanin ruwa ta sha kafin ku je ku gane kun laɓe alaka.
Kafin mu ajiye da hauran magana ai.
To.
Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode maka. Ai idan masallaci ya cika shine babba, Kabiru. Shi yasa Madina.
Amma menene riba aure dan Allah?
Riba aure haihuwa.
Ya auren na akalla shekaru da yawa ba haihuwa, abin alfahari ne?
A'a, ga mu a matsayin yaya ba haifan mu akai ba, ya zo kai wa aure ƙarya.
Wannan auren dolan da kuke da 'ya'yan manya na jam'iyyu ba zai kai ku ga komai ba.
To shi auren dole ba baka san yana da tasiri ba? Yarinya bayan ta yi hankali ta ce, "Baba, ka yafe mini." Yarinya ce aka kai ta tana kuka, bayan ta yi hankali da yaran ta gundun gundun ta ce, "Baba, zuwa ne ka gafarta mini." Ya ce, "To me kika yi mini?" Ta ce, "Lokacin da kai aure na haushin ka nake ji.
Allah sarki.
Yanzu ne na gano baba kai ne masoyin gaskiya, yau ni ne matar Ɗanladi kuma Ɗanladi uban su Ibrahim. Kaga ɗana ta cika ko? Ka ba a hankali."
To.
Kuma ba zan manta da wane shege da wancan shegiya ba, su suka dinga zuga ni. Suka ce cuta ta za ka yi, yau gashi su ne ba.